المستقيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To menene a kansa? Ma'ana me yadda idan mutum ya kusanci iyalansa mazi ya fito masa, menene a kansa? Kamar yadda na ce wani mutum ya yi tambaya akan ga yadda yake kowa ya yi da wacce zai aura, to sai mazi ya zo masa, to me zai yi? Kala Ali ya ce fa inna indi ibnata rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce abin da yasa saboda kaga ina da yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ana astahi an as'alahu, ina jin kunyar in tambaye shi. Kana al-Miqdad ya ce fa sa'altu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai na tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi an zalika akan wannan. Fa qala sai ya ce idza wajada zalika ahadukum falyanza yanza, idan ɗayan ku ya samu mazi ya fito masa to ya wanke maziyar. Kaga falyanza a nan ba za a ce ya yayyafi ba, falyanza ya wanke shi, saboda nazu tana zuwa da ma'anar yayyafi, tana zuwa da ma'anar wankewa. To nan ya wanke ne, ya wanke farjahu farjin sa bil ma'i da ruwa, wal yatawadda ya alwala wudu'ahu lis salat, irin alwala da zai ta sallah. Saboda me? Saboda ya tabbata cewa ainihin mazi yana cikin abubuwan da suke karya alwala kai tsaye. وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن أبيه أن عمر بن الخطاب قال إني لأجده ينحدر مني مثل الخريزة، فإذا وجد ذلك أحدكم فليغسل ذكره وليتوضأ وضوءه للصلاة، يعني المذية. وحدثني يا زنتدني عن مالك دغ مالك عن زيد بن أسلم دغ زيد بن أسلم عن أبيه يا كربو دغ بابانسا أن عمر بن الخطاب شا سيدي عمر بن الخطاب قال ياتي إني لا أجده والله إني كان سامو مزي إن سيدي عمر ينحدر مني ينا واتو digan man mislal khuraizati, yadda ka san wato zinariya ko kuma lu'lu'i, wato yadda take diga idan aka narka ta, kaga tunda ba haka za ta zama kamar ruwa ba, diga ne. Yace to yadda take diga haka yake digan man. Fa idza wajada zalika ahadukum, idan ɗayan ku ya samu irin haka, falyaghsil zakarahu, to ya wanke alƙalaminsa, wal yatawadda ya alwala wudu'ahu, irin alwala salati da sallah, yani almazi, abin da nake mazi. To saboda haka kullum abin da ake magana, idan mazi ya samu mutum, idan mazi ya fito mutum, to ya wanke alƙalaminsa. Malamai suna da zantuka guda biyu a nan. Malamai suka ce, wasu suka ce sai ya yi niyya, wasu suka ce a'a ba sai ya yi niyya ba, ya wanke, sai dai ya wanke alƙalamin gaba ɗaya. Ma'ana maimakon kan alƙalamin a gaba ɗaya zai wanke. To wannan shine abin da malamai suka faɗa.
No.
وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن جندب مولى عبد الله بن عياش أنه قال: سألت عبد الله بن عمر عن المذي فقال: إذا وجدته فاغسل فرجك وتوضأ وضوءك للصلاة. وحدثني عن مالك يا زنتدن عن مالك دغ مالك عن زيد بن أسلم دغ زيد بن أسلم عن جندب بن مولى دغ جندب مولى عبد الله، واتو جندبي بررن باون عبد الله بن عياش، أنه قال يا سألت عبد الله، لا تنبي عبد الله بن عمر عن المذي أكم مذي، فقال سيتي إذا وجدته إذا كساميش يا زبو مكا فغسل فرجك كوانك فرجك وتوضأ wato ka yi alwala wudu aka lissalat irin alwala da za ka yi sallah. Kawai ka ɗauka abin da yake karya alwala, abin da yake ɓata alwala kai tsaye shine ya same ka. Babu rukhsat fi tarkil wudu'i min al-mazi. Wannan babin zai bayani akan rangwame akan barin yin alwala saboda zubowar mazi, saboda ya zo ta wata siga daban. حدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد عن سعيد بن المسيب أنه سمعه ورجل يسأله فقال: إني لأجد البلل وأنا أصلي فأنصرف. فقال له سعيد: لو سال على فخذي ما انصرفت حتى أقضي صلاتي.
Wa haddathani Yahya zan tada ni an Malik daga Malik an Yahya ibn Sa'id daga Yahya dan Sa'id daga Sa'id ibn al-Musayyib annahu sami'ahu, shi wato ya ji shi Sa'id dan ibn al-Musayyib ya ji Yahya ibn Sa'id, wato Yahya ibn Sa'id ne yake cewa an Sa'id ibn Musayyib, an Sa'id ibn Musayyib ya ji daga Sa'id ibn Musayyib annahu shi Sa'id ibn Musayyib sami'ahu ya ji Yahya ibn Sa'id wa rajulun, wani mutum yas'aluhu yana tambayarsa, faqala shi Yahya ibn Sa'id sai yake cewa inni la ajidu balala, wallahi nikan samu danshi wa ana usalli ina sallah, fa ansarif sai in juya. Faqala lahu Sa'id, sai shi Sa'id ibn Musayyib yake cewa law sala ala fakhidhi, aini da ya ma darara akan cinyata, man saraftu ba zan juya ba hatta a qabi salati sai na bar sallata. To a nan magana ce guda biyu. Magana farko, a mutum zai ji gudanar wani kamar ruwa a wandansa. To wannan idan ba mutum ya yi yaƙini cewa maziyi ne ba, to dan kawai ruwa na tsarki ya taɓa wandan mutum ko ya taɓa cikin mutum, to wannan ba zai sa sallah ta ɓaci ba ko alwala ta ɓaci ba. Magana ta biyu, a'a shi kansa maziyin ne yake zuba har a ji danshinsa, to shi ma in ya zama haka to ba sai an yi alwala ba, ba zai ɓata alwala ba, saboda ni ya fita daga haddin maziyi na al'ada ya zama maziyi na cuta, ya zama salsal bauli kenan. Saboda haka a jinin idan bawali ya fice zuba ta ka'ida, to shi ma yin alwala a kansa kamar yadda kwanaki na tunatar da mu. Haka nan idan jini na haila ya tsallake iyakarsa yana zama istihaba, to shi ma baya ainihin wato ɓata alwala, baya ɓata alwala, sai dai idan ya shiga wani haddi mai yawa. Shine wa yustahabu laha wa lisalsal bawl, ita mai isti'aza kenan, an ya tawadda isti'aza kenan, an ya tawadda li kulli salatin. Kaga tunda aka ce istihbaban, kaga abun bai zama lalle ilalla ba kenan. Haka nan to shi ma mai maziyin akwai salsal mazi wanda maziyin nasu yake zuba zuba ba ta al'ada ba. Kamar misalin mutumin da ya tambaya kwanaki, kaga shi yana zuban masa zubar zaka iya cewa ta yi yawa, to wannan ya shiga haddin wato wanda yake salsal mazi. Saboda haka shi wannan nasa ba zai bata masa alwala ba. Yawa, kamar yadda a nan shi Sa'id bin Musayyib yake cewa yana samun sa, yana jin yana garara a cinyarsa, amma baya hana ya ci gaba da sallah sai ya ƙara sallarsa. وحدثني عن مالك عن الصلت بن زبيد أنه قال: سألت سليمان بن يسار عن البلل أجده، فقال: انضح ما تحت ثوبك بالماء والح عنه. وحدثني يا زنتدني عن مالك دغ مالك عن الصلت دغ صلت بن عن الصلت دغ صلت بن زبيد أنه قال ياتي سألت سليمان بن يسار، ناتبي سليمان بن يسار عن البلل أجده، daga danshin da mutum zai iya samu kamar yadda ɗazun na faɗa, la'allallaha mazi ne ke fita ba fita ta al'ada ba, ko kuma a'a wani daidan shi ne ka ji na ruwa a jikinka. To ya ce idan mutum ya samu wannan yanzu sai ka yayyafi mata haka so duka abin da ke ƙarƙashin wato ainihin wato wandanka bil ma'i da ruwa, wal anhu, ka kauda kai kawai, ka kauda kai, tunda dai baka da tabbas din cewa ga abin da ya fito. Eh, na'am.
Wannan inzahin za mu iya haɗa shi da wancan?
A'a.
Da aka ce shi wankewa.
A'a, wannan shine ne yayyafi.
Na'am.
Eh, saboda me abu ne ya same ka kace dan ko mene ne ko mene ne, to tunda baka da tabbas to ka yayyafa ruwa shikenan ka kauda kai. Yawa, eh, wancan kuma ka wanke, ka sa ruwa ka wanke.
Allah saka.
Amin amin. To babul wudu'i min masil farji, babu zai bayani akan wato wajabcin alwala min masil farji, daga taba alƙalami. Shi wannan baban abin da zai mana bayani shine zai mana bayani akan taba alƙalami ko kuma taba farji. Asalin magana Wato baya ɓata alwala. Domin akwai hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wani ya tambaye shi, wani balaraban ƙauye, ya ce manzo Allah, idan mutum yayi alwala ya taɓa alƙalamin sa, me ake gani? Sai manzo Allah ya ce to sai me, ba tsoka bace daga cikin jikinka? Tsoka ce daga cikin jikinka. To da samun wannan hadisi sai yasa malamai suka ce to a nan aiki ya same mu, me annabi yake nufi a nan? Sai suka ce to shafar shi alƙalamin ya zamanto da niyya ta jin daɗi aka yi shi. Idan ba da niyyar jin daɗi aka yi shi ba, ya zama ko ba da gangan aka yi shi ba, ba yi niyyar jin daɗi ba, ba da gangan aka yi shi ba, kaga da mantuwa aka yi shi kenan. To akwai malaman da suka tafi akan cewa bina'i akan wannan hadisin alwala ba ta ɓace ba. Amma zancen da su mazhaba ta Imamu na Maliki suka tafi a kansa, shafar alƙalami tana ɓata alwala, sawa'u da cikin tafi aka yi ta, alƙalaminka da cikin tafi ka yi ka taɓa, ko da cikin ‘yan yatsu, ko da gefen ‘yan yatsu, ko da gefen tafinka, banda baya. Wannan shi yake da maganeto ko yake da sinadari na ainihin wato rarrabe abubuwa. To idan ya zama haka alwala ta warware. To yawa wa'in bi asfurin za'ida, ko da da ɗan kuli ko kuma cindo. Yawa in hassa in yana motsi, amma ina sama malam gadin cindo din na ainihin ba
A can wajen alwala ne ba shi, amma a nan
a wai ba Hausar akan faɗa?
cindo ko Ai ana faɗa.
Ana faɗa ɗan kuli. To saboda haka wa'annan da alwala ta warware a wajen su mazhaba. To magana idan mutum ya taɓa alƙalaminsa da cikin tafinsa, menene magana? Cikin zira'insa. Wasu malamai suka ce koda da cikin zira'i ne to alwala ta warware. Eh, alwala ta warware in aka taɓa alƙalami da cikin zira'i, ba an fita daga maganar tafi. Yawa to shine. To akan waɗannan ababen da zai zo mana ƙarin bayani mu ji su dalla dalla. Suna cewa Ibnu Zarqun da Sayyid Ibn al-Arabi sun ce idan aka taba da cikin zira'i ma alwala ta warware. To amma shi taba alƙalami akwai mutane guda biyu, domin idan aka taba alƙalami akan samu matsala ɓangare biyu, wanda ya taba da wanda aka tabawa, duk alwalar za su iya warwarewa idan me akwai niyyar jin daɗi. To amma misali mutumin da ke salatar zuwa, wanda yake shayi ko kaciya, kaga yana taɓa alƙalami. To saboda haka shi yaya alwallarsa, yaya alwallar wanda ya kama alƙalaminsa? Aka ce wannan banda ita. Haka nan likita wanda yake aiki na operation, shi ma dan yayi alwala ya kama alƙalamin wani, ko kuma a'a shi da wanda bai da lafiyan yayi alwala an kama alƙalaminsa, to wannan babu wani abu. Eh, saboda haka mai operation da mai kaciya wannan dan sun taɓa alƙalamin wani, to babu alwala ba ta warwarewa.
Na'am.
Na? To.
Kamar a SBI sukan kama sai su azabtar da Sa wani abu a kan alƙalamin
Eh. Na'am.
Shi ma kamar wannan.
To ai hukunci kawai da zaki ne sai mu ce kace akwai wani.
Nace kamar
Wai yana so da tambaya ce da shi.
Yawwa, to ai da tambaya ce sai ka ce to ina da tambaya, amma ni na kawo wa'annan guda biyu, likita da mai shayi.
Cewa akwai wani kamar ƙari izo da shi. Ba tambaya ba ce.
Yau ba tambaya ba, a sigar sa ba tambaya ba ce, akwai ƙari. Da kaga sai mu ce to. Eh? Ayo to ko ba tambaya kake ba.
Ai wannan ne gaskiya sai ai ta ƙara da yawa.
Na'am.
Wajen sikirinin ma na ɗaukan call.
Na'am.
Ai duk suna irin wannan.
Na'am.
Saboda haka in wannan ne sai a yi ta fito da su.
Shi asali dai taɓa alƙalami ya danganta niyyar jin daɗi wajen taɓa shi.
Yawwa. Na.
Ya wanda ita ce magana. Yawa.
In dai ba da niyya ba ne shikenan ba.
Na'am.
In dai ba da niyyar jin daɗi ba ne shikenan ba kuma.
A eh to a wata magana ba, amma kana jin abin da na faɗa, zahirin abin da ya fito a mazhabin Imamu na Malik. Yawa, dan da za ka yi wanka ba ka yi alwala ba, ka yi wankan janaba ba ka yi alwala ba, ko ka yi wankan sallar juma'a ba ka yi alwala ba, ka gane ko?
Na'am.
Wankan janaba dai ka yi shi ba ka yi alwala ba, to in ka zo wannan wankan ya isan maka ka yi sallah.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma idan ka taɓa alƙalaminka yayin yin wankan sai ka yi alwala da cikin tafi ko da cikin ‘yan yatsu ko da gefen su, ka gani ko da kuma da cikin zira'i ne.
Na'am. Na'am.
Yawwa.
Kai kala kamar ruwa da taba da kake wa yaro tsarki ko kuma lokacin mutum ya iya taimaka masa ya wa yaron tsarki, to shi ma haka.
Eh, ai an yi maganar likita ko?
An yi magana da mai kaciya.
Likita, eh, wa'annan duka za a sa su a cikin magana ce ba taɓa ba ce ta jin daɗi.
Na'am. Na'am, na'am.
Yawwa.
An ga ta malam,
A kara maka.
Na?
wankan sabulu ma ya yi alwala da wankan sabulu ma ya isa a yi wannan sallah da sallah in aka wankan sabulu.
Na? Ai me?
In mutum ya wanka da sabulu ba sai alwala ba, ya yi sallah da wankan sallah ko suna janaba.
Eh. Eh, to na janaba dai suka faɗa su malamai. Eh, wankan janaba suka faɗa. Eh, na.
Na'am.
To sai wanne ne?
Babu hadisi.
Aha, حدثني حديا عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم أنه سمع عروة بن الزبير يقول: دخلت على مروان بن الحكم فتذاكرنا ما يكون منه الوضوء، فقال مروان: ومن مس الذكر الوضوء؟ فقال عروة: ما علمت هذا. فقال مروان بن الحكم: أخبرتني بسرة بنت صفوان أنها سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا مس أحدكم ذكره فليتوضأ.
Na'am.
حدثني يحيى زنتن عن مالك daga مالك عن عبد الله بن أبي بكر daga عبد الله بن أبي بكر بن محمد بن محمد بن عمرو بن عمرو بن حزم بن حزم أنه سمع عروة بن الزبير ياجي عروة بن الزبير يقول yana cewa دخلت على مروان بن الحكم، na shiga wajen Marwan dan Hakam, فتذاكرنا sai muka tantauna ma yakunu minhu alwudu, abin da yake sa ayi alwala. Fa qala Marwan, sai Marwan ya ce: wa min masal zakari alwudu, mutumin da ya taba alƙalamin sa alwala ta wajaba akan sa. Fa qala Urwatu, Urwatu ya ce: ma alimtu hadha, ni ban san wannan ba. Fa qala Marwan ibn Hakam, sai Marwan dan Hakam ya ce: akhbaratni Busrat bint Safwana, Busrat ɗan Safwana ta gaya mun annaha sami'at, ita ta ji Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi, ya kuli yana cewa: idza mas ahadukum zakarahu falyatawadda.
Na'am.
Idan mutum ya taba alƙalamin sa to falyatawadda, ya sake alwala.
Na.
Wannan ya sa su malaman hadisi sun bi sawun wancan hadisi wanda na kawo, to sai suka samu hadisin yana da matsaloli.
Na.
Saboda haka ga wa'annan zantuttuka waɗanda suke duk sun sha bamban da wancan hadisi, to suka ce wancan hadisi babu zancen ai aiki da shi.
Na. Na.
Yau na cewa a ainihin wato alƙalamin mutum tsoka ce daga jikinsa, kawai idan dai mutum ya taɓa to kawai alwala za a yi, ba a samu wani wannan maganar ba.
Na. Na. Na.
Na'am. Sai wanne ne?
وحدث.
وحدثني عن مالك عن إسماعيل بن محمد بن سعد بن أبي وقاص عن مصعب بن سعد بن أبي وقاص أنه قال: كنت أمسك المصحف على سعد بن أبي وقاص فاحتككت، فقال سعد: لعلك مسست ذكرك؟ قال: فقلت: نعم. فقال: قم فتوضأ. فقمت فتوضأت ثم رجعت.
نعم.
وحدثني عن مالك يا زلمة بن مالك عن إسماعيل بن محمد.
Daga Isma'il dan Muhammad bin Sa'ad ibn Abi Waqas dan Sa'ad dan Abi Waqas, an Mus'ab ibn Sa'ad, daga Mus'ab dan Sa'ad dan Abi Waqas, annahu qala, ya ce kuntu umsiku al-mushafa, na kasance ina riƙe alqur'ani ala Sa'ad ibn Abi Waqas, wato ina riƙe masa idan zai karatu, kamar misalin na nau'i ne na hidima. Fa haka kattu, sai na wato susa gabana, wato sai na sosa gabana, sai ga na yi alamar susa. Fa qala Sa'ad, sai Sa'ad ya ce la'allaka masista zakaraka, ta yi fa ka taɓa alƙalamin sa. Qala, sai ce fa qultu na'am, sai ce eh aiko haka ne. Fa qala, sai ce qum fa tawadda, tashi kai alwala. Fa qum, sai na tashi, fa tawadda, sai na alwala, sun marja, sannan sai na dawo. To wannan yana nuna cewa idan mutum ya yi alwala ya taɓa alƙalamin sa, alwalarsa ta warware. Amma a nan abin da su malamai suke cewa, idan alwalar da kai, wato alwalar da kai taɓa alƙalaminka da kai akwai yanki a kai, to ko da shata shata ne aka ce ba komai, ko da shata shata ne. Wasu malamai suka ce a'a, sai in yana da kauri. Amma zance mu tamadi wanda malamai suka dogara a kansa shine ko da shata shata ne, in dai ta kansa ne aka taɓa alƙalami ko aka sosa alƙalami, to ba alwala ba ta warware ba. Amma idan babu ha'ili, idan babu wani abin da ya sha makance, to alwala tana ɓaci idan aka taɓa alƙalami. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقول: إذا مس أحدكم ذكره فقد وجب عليه الوضوء. وحدثني عن مالك، يا زنتن النجم مالك عن نافع دغ نافع، أن عبد الله بن عمر، cewa sai da Abdullahi dan Umar, kana ya kula, ya kasance yana cewa idza masa ahadukum zakarahu, idan mutum ɗayan ku ya taɓa alƙalamin sa, faqad wajaba alaihi wudu, alwala ta ba shi zai sake wata. وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه كان يقول: من مس ذكره فقد وجب عليه الوضوء. وحدثني عن مالك، يا زنتن دغ مالك، عن هشام بن عروة، daga هشام بن عروة، عن أبيه، da ya karɓo daga babansa, أنه كان يقول، ya kasance yana cewa man massa zakarahu, wanda ya taɓa alƙalaminsa, faqad wajaba alaihi wudu, alwala ta wajaba a kansa. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله أنه قال: رأيت أبي عبد الله بن عمر يغتسل ثم يتوضأ، فقلت له: يا أبتي، أما يجزيك الغسل من الوضوء؟ قال: بلى، ولكني أحيانا أمس ذكري فأتوضأ. وحدثني يا زنتن عن مالك daga مالك، عن ابن هشام، daga ابن شهاب، عن سالم بن عبد الله، daga سالم بن عبد الله، أنه قال، ya ce رأيت أبي، na ga babana Abdullahi bin Umar, sai da Abdullahi dan Umar ya ga tasiri yana yin wanka, wato na gan shi yana yin wanka, ko kuma na san yayi wanka, tunda ba za ta yi a ce a ga mutum yana yin wanka ba. Faƙul, sai nace da shi, ya abati, faƙultu lau, sai nace, ya abati, ya babana, amma yajzika al-ghusl min al-wudu'i, wanka bai ishe ka gabarin alwala ba? Kala bala, ya ce a in aka yi wanka ya isa, wankan ibada ya isa wato gabarin alwala, walakin ni, sai dai ni, ahyanan, wasu lokacai, amma su zakari, ina taɓa alƙalami na, fa atawaddau, hakan sai ta sa in yi alwala. وحدثني عن مالك عن نافع عن سالم بن عبد الله أنه قال: كنت مع عبد الله بن عمر في سفر، فرأيته بعد أن طلعت الشمس توضأ ثم صلى. قال: فقلت له: إن هذه لصلاة ما كنت تصليها. قال: إني بعد أن توضأت لصلاة الصبح مسست فرجي، ثم نسيت أن أتوضأ فتوضأت وعدت لصلاتي. وحدثني عن مالك، يا بن تبين daga مالك، عن نافع، daga نافع، عن سالم بن عبد الله، daga سالم بن عبد الله، أنه قال، ياتي كنت na kasance مع عبد الله بن عمر، na kasance tare da Abdullahi dan Umar, في سفر, a cikin tafiya, fara'aitu, sai na gan shi, ba da an tsala a shamsu, bayan rana ta huɗu, tawadda, yayi alwala, kuma salla, yayi sallah. Qala, ya ce fa qultu lahu, sai nake da shi, inna hadhihi la salatu, wallahi wannan wata sallah ce, ma kuntu salliha, ba ka yin ta a da. Qala, sai ya ce inni ba'da an tawaddatu, bayan na yi alwala ne, li salati subhi, Saboda zan yi sallah asuba, masu farji sai na taba alƙalami na.
No.
Sun mana sai na manta na taba alƙalami na in je in sake alwala, an atawadda in yi alwala, fatawadda'atu. To saboda haka da na tuna yanzu sai ne alwala wa usuli salati, wato na zo zan yi sallah.
Mhm.
Kenan ashe idan mutum yayi alwala ya taba alƙalaminsa, in ya je yayi sallah, kaga wannan sallar babu ita, sai ya zo ya sake alwala, kana ya sake wannan sallar.
Na'am. Mm. Na'am.
No.
Babul wudu'i min qiblati ar-rajuli imra'atahu. To a nan tunda za mu tsallaka wani baban,
Na'am.
in ana maganar farji namiji da mace duk ɗaya ake, saboda haka ita ma mace an ce idan ta taɓa farjinta alwalarta ta warware.
Na'am. Na'am.
Wasu malamai suka ce a'a, ba da zarar taɓa farji ba ne, sai dai idan ta sa yatsanta a farjinta, to wannan shine ya ɓata mata alwala.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ala ayi halin bina'i akan cewa idan an taɓa alƙalami alwala ta warware.
Na'am.
Babin alwala min qiblatir rajul, daga sumbantar namiji imra'atuhu ba a kansa idan ya sumbance ta, sun ba ta jin daɗi ba ta tausayi ba.
No. No.
Yawa. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن أبيه عبد الله بن عمر أنه كان يقول: قبلة الرجل امرأته أو جسها بيده من الملامسة، فمن قبل امرأته أو جسها بيده فعليه الوضوء. حدثني يحيى بن تبن عن مالك دغ مالك عن ابن شهاب دغ ابن شهاب عن سالم بن عبد الله دغ سالم بن عبد الله عن أبيه يا كفو دغ بابنسا عبد الله بن عمر أنه كان يقول يا kasance yana cewa qublatur rajul imra'atahu, sumbantar mutum matarsa, ma'ana idan mutum ya sumbanci matarsa, aw jassaha bi yadi, ko ya kama ta da hannunsa,
Na'am.
No.
min al mulamasi, na daga mulamasa wato shafefeniya, faman qabbala imra'atahu, wanda ya sumbanci matarsa, aw jassaha, ko ya kama ta da yadihi da hannunsa, fa alaihi wudu, to alwalarsa ta warware. To a nan akwai lamsu akwai masu.
No.
Wa'annan kalmomi guda biyu, lamsu ya tatallabu ila talab, wato lamsu yana buƙatuwa sai abu ne sai an yi shi. Ma'ana in ka lamsu wani abu ne wanda za ka nemi ka yi shi, masu kuwa yau da niyya wani abu, masu kuwa wani abu ne wanda za ka taɓa shi ba da niyyar taɓawa ba. Yawa, to shine bambanci tsakanin lamsu da masu.
Na'am.
Yawa, kullum lamsu sai an yi niyya, saboda haka za a ga su faƙihai da suka tashi ɗaukan lafazin sai suka ɗauki lamsu ba masu ba. Allah ma yana ce aula masu mun nisa'a. To a nan shafa, abin da ake nufi da shafa shine mutum ya taɓa wanda akan samu jin daɗi ga al'ada da taɓa shi.
Na'am.
To daga nan malamai suka kasa ita taɓawar zuwa kaso huɗu. Imma dai mutum ya taɓa abin taɓawa, ma'ana ya taɓa mace da niyyar jin daɗi ya samu jin daɗi, kaga alwala ta warware.
Na'am.
Ko kuma ya taɓa mace ba da niyyar jin daɗi ba ya samu jin daɗi, kamar misalin zaman mota ko zaman babur ko kuma zaman jirgi ko dai wani turmitsitsi wani taro, kaga ba da niyyar jin daɗi ba, to kuma da ka taɓa ta ka ji daɗi, to alwala ta warware.
Na'am. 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 Na'am.
Ko mutum ya yi niyyar jin daɗin, daɗin bai samu ba, misalin mutum ya je ya kama mace, kaga da niyyar jin daɗi ne, sai ta gaura masa mari, to kaga babu zancen jin daɗi.
Na'am. Na'am. Na'am.
To amma idan misali mutum bai yi niyyar jin daɗi ba, bai ji daɗi ba, to alwala ba ta warware ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Eh, alwala ba ta warware ba. To shine saboda haka da harkar dai tara ta ne ga ganiya.
Na'am.
Eh, to sai wanne ko farkon sa ne za mu shiga?
A'a.
An yi na ɗaya?
Shi za a yi ɗaya.
وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عبد الله بن مسعود كان يقول من قبلة الرجل امرأته الوضوء. Ya zantar da ni an malikin daga malik annahu balaghahu labari ya zo masa anna Abdullahi ibn Mas'ud cewa sai da Abdullahi dan Mas'ud kana ya kula ya kasance yana cewa min qublatir rajul imra'atuhu alwudu, alwala ta tabbata idan mutum ya sumbanci matarsa sumbanta ta jin daɗi.
Mhm.
A nan abin da yasa saboda ita sumbanta al'ada ce ta Larabawa ba ta misalin Hausawa ba.
Na'am.
Saboda haka su Larabawa sumbantar ta kaso da yawa.
Mhm.
Akwai sumbantar da mutum zai wa mahaifiyarsa, wannan ta girmamawa ce.
Na'am.
Akwai sumbantar da mutum zai wa ƴarsa, wannan ta nuna ƙauna ce.
Mhm.
Na'am.
Akwai sumbantar da mutum zai wa marar lafiya, wannan ta tausayawa ce.
Na'am.
To kaga wa'annan duk ba sa ciki. Amma sumbanta dai ta nuna jin daɗi, kamar misalin mutum da matarsa, kamar misalin mutum da budurwarsa. To kaga wannan duka a sumbanta ce wacce take ɓata alwala.
No.
Na'am.
Eh. To sai wannan.
97.
Aha. Na'am. To a nan akwai, in an duba a nan akwai wani hadisi da ya kawo yake cewa akwai wani bawan Allah ata ila nabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo wajen manzon Allah, ata ila nabi sallallahu alaihi wasallam rajulun, wani mutum ya zo wajen manzon Allah, fasalahu ya tambaye shi an rajulin, akan mutumin da yake asaba min imra'atin, ya taba wata mace, la tahillu lahu, wacce ba ta halitta gare shi.
Na'am.
Ma yusibu rajul, duk abin da namiji yake da mace, min imra'atihi, wato min imra'atihi da matarsa, yayi da ita illar jima'a, sai dai jima'i.
Na'am.
Fa qala sai ce ya tawadda wudu'an hasanan, yayi alwala wacce take mai kyau.
Na'am.
Wannan la'alla manzo Allah yana nufin cewa wannan za ta zama kafarar waccan.
Na'am.
To babul amali shine ko? Babul amali fi ghusl al janaba shine ko?
No.
حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا اغتسل من الجنابة بدأ بغسل يديه ثم توضأ كما يتوضأ للصلاة, ثم يدخل أصابعه من الماء فيخلل بها أصول شعره, ثم يصب على رأسه ثلاث غرفات بيديه, ثم يفيض الماء على جلده كله. حدثني يحيى عن مالك يحيى زنتن عن مالك daga مالك عن هشام بن عروة daga هشام بن عروة عن أبيه ya karbo daga babansa an Aisha daga Aisha Ummul mu'minina, wato Aisha baban mu'minai, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah tsira da musu tabbata gare shi, a kana ya kasance idan ta sala, idan yayi wanka, wato idan zai wanka na janaba, idan ta sala min janaba, idan zai wanka na janaba, ba da bi ghasli yadayhi, yana so wa wanke hannayensa ne.
No.
To wannan abin da ake so wanke hannaye ya zamanto in ma akwai kazanta, to idan akwai kazanta to wannan wankewan ya zamanto wujuban ne za a wanke.
Na'am.
A ya zamanto wujuban ne za a wanke wannan, wato wujuban ne za a wanke shi a gabar.
Na'am.
Amma idan babu kazanta to istihbaban ne, an so a wanke, so ma wanke hannu idan babu kazanta, idan babu kazanta.
Na'am. Na'am.
To idan zai wanka ba da abi gasle dai zai suma da wanke hannunsa, summa tawadda, sannan sai yayi alwala kama ya tawadda lis salat, kamar yadda yake yin alwala ta sallah, kowace gaba sai yayi ta. Summa yudkhilu asabi'ahu, sannan sai shigar da ƴan yatsunsa fil ma'i a cikin ruwa, fa yukhallil biha usul sha'rihi, sannan sai ya sa ya titirmiza wato gashinsa, ma'ana ya tsoma hannun a ruwa, to kuma ya titirmiza gashinsa ko ya daddafa, ma'ana ya tsoma dan tsaki.
Na'am.
To wannan akwai malamai suna cewa akwai hikima a ciki.
Mhm.
Hikima guda biyu ce. Hikimar farko, hakan ya fi ka ɗebi ruwa kawai ka kwara wa kanka.
Na'am.
Wato kamar kan zai samu wani yau kamar matsala ko kuma mamaya. Amma misali idan ka tsoma hanka a ruwa ka ɗan daddanna haka, to kamar kana yi masa ishara cewa ruwa wani abu zai zo yawa, to wannan zai fi sa ya ɗauki mataki na a kawo abin nan garkuwa ta rashin kamuwa da ciwo akan haka, tunda ba a mamaye shi ba. Sannan kuma malamai suna cewa idan wasu malamai suna cewa idan janaba ta samu mutum, to akan samu budewa ta ma'ana, domin abin da za ka ce kenan a kansa, domin tunda malamai da suka faɗa kuma abin da suka faɗa ba a ce ba haka yake ba, sai ka ce ta ma'ana. Saboda haka idan ka tsoma hannun a ruwa ka dandana ka cuccuɗa wato gashi na kai wannan, to zai ba kan damar ya haɗe. To ala'ayi halin dai akwai hikimomi a wajen yin hakan. Sannan kuma wannan yakan hana aljanu su yi wasa da ƙwalwar mutum. Aljanu ba za su iya wasa da ƙwalwar mutum ba idan ko da jaraba ta sa mutum ya yi wannan kafin ya yi alwala ko kuma kafin ya yi wanka. Nake san ko wannan shi yasa a shari'a ta shar'anta idan mutum jaraba ta same shi ba zai yi wanka ba, ake son ya yi alwala. To saboda la'alla ko irin wannan, to Allahu dai alam. Suma yudkhilu asabihu, ya shigar da yatsunsa fil ma'i a cikin ruwa, fa yukhallilu biha usul sha'ri, ya mammotsa gashin kansa. Suma yusubu ala ra'sihi thalatha gharafatin, sannan ya ɗebi ruwa ya fara wa kansa ya wawwanke gaba ɗaya biye da yi da hannayensa. Wato idan ana maganar kai, wuya yana haɗe da kai. Yawa, wuya yana haɗe da kai. Saboda haka idan aka zuba ruwan wajen wanke kai, to sai a haɗa wuya. Sun mai fizu ma ala jildihi kullihi, daga nan ko mutum sai ya zuba ruwa a gabansa baki ɗaya. To wannan an yi baki ɗaya ne, amma abin da aka fi so wato shine bayan an yi alwalar an daddafa kai da wannan ruwan, to sai a ɗebi ruwa a wanke kai da wuya sau uku. To daga nan sai a wanke shashen dama har zuwa ƙarshen ƙafa, sannan a dawo shashen hagu a wanke shi har zuwa ƙafa. To wannan ita ce sifar da aka fi buƙatar a yi alwala. Amma kamar yadda ya faɗa a nan wurin, su mai fi ma ala jildihi kullihi, shikenan daga nan koda ya ka dinga zuba ruwa, in dai ka haɗa jikinka da wankewa to yayi. Saboda haka malamai suka ce ya halatta mutum ya yi wanka a shaya. Yawwa, ka iya ka saki shaya akan kawai kai cikin cuɗawa har ƙasa, har ƙasa. To amma abin da malamai suka ce ba a yi ba, wato ba a tara ruwa a baho ba a ce ai wankan janaba, to wannan baya halitta. Eh, ba a tara ruwa a baho ba ai wankan janaba, saboda abin da yasa ai ruwan wato idan aka ka wanke kazantar ina za ta fi, kaga babu guri. To amma kaga idan ya zama haka, imma ai amfani da shaya ko kuma ai amfani da bokiti. To wannan shine. Eh, na
A baya nake idan mutum zai kwana da janaba kenan shi zai yi alwala.
Na.
Idan mutum yana nufin zai kwana da janaba zai yi alwala.
Eh. Eh, nake sani ma haka nace ko idan mutum ba zai yi wanka ba. Eh.
Zai alwala.
Eh.
Da janaba da safe sai ya wankan ko?
A'a, ba shi ne manufata ba. Idan mutum janaba ta same shi ba zai yi wanka ba, to yayi alwala. Eh, wannan kuma ta kyafe shi, kwana yake son yayi ba kwana yake son yayi ba, wannan dai shi ta shafa.
Amma abin da nake so a fito da shi kawai wani ya ɗauka ko ba zai wankan ba alwala ta isa mai.
A'a, idan mutum, abin da na faɗa, idan mutum janaba ta same shi baya son yayi wanka a lokacin, to yayi alwala. To wannan kwana zai yi ba kwana zai yi ba shi ya sani, amma dai ai janaba tana nan a kansa. Ya za a ɗauki alwala ta maye wanka? Ai ba zai yi wannan ba, za a fahimci haka ba. Eh. Ita ma wannan alwalar za ta zo nan gaba. Na'am. A to muna magana dai akan sun mai fizul ma ala jildihi, sannan ya zuba ruwa ala jildihi kullihi, a bisa fatarsa. Ga sifar da aka fi so a yi, Amma ko da ba a yi haka ba, to ko yaya aka zuba ruwan yayi. Saboda haka a iya wato a shiga ga tafki a yi wanka. Saboda me? Saboda tafki babban guri ne. Tafki babban guri ne. Ta iya kawai kai niyya ta wankan ne janaba, kawai sai ka tsunduma a cikin tafki ka yi wankanka. To wannan ya halitta. Amma ko ba za ka tara ruwa a baho ba ka ce ka yi wanka a cikinsa, saboda shi in ƙazanta ta taru ina za ta je? Yawwa. Na? To, a me kamar me ake? Eh, a iya yi a cikinsa. Eh, a iya shiga a yi wankan janaba a cikinsa. Ƙwarai kuwa. Eh, amma ai ruwansa shi kamar na tafki ne, yana da yawa. Yana da yawa. Shi abin da ya sa shi idan ruwa yana da yawa, to babu matsala a wannan. Eh, saboda ana magana ne akan cewa a iya yi, amma ba ita tafi kyau ba. Yauwa, hanya mafi kyau ba a yi a swimming ba, saboda swimming ɗin nan kala-kala ne, wani za a ga ɗan ƙanƙane ne kuma, amma dai ruwansa ya fi na bahu yawa. Eh, eh? Yawa, to ka gani, to ka gani, to ka gani.
Kuma akramakallahu.
Na'am.
Akwai na ɗaiɗaiku, akwai na tarayya. Idan mutum irin na gidansa ne shi kaɗai, ai ina ganin a nan ba wata matsala.
Eh.
Amma a wajen na tarayya kamar irin na otal da ake yi, arne da musulmi duk a zuwa tsunduma kuma ba a sakinsa a kan lokaci, ina ganin a iya samu.
A ai shi ruwan swimming, Malam Abdulkadir, kusan na otal ma ya fi na mutum tsafta.
Na'am. Na'am.
Na otal ya fi na mutum gidansa tsafta. Domin shi yana da ma'aikata wanda suke kullum sai an canja sau ɗaya ko sau biyu.
Na'am.
Da wahala ruwan a ce a yi wanka da yamma kuma ka samu wannan ne, ba zai yiwu ba.
Galibi wanda suke zuba ma chlorine, wani magani ne chlorine ake zuba, amma ba sa canza ruwan a kan lokaci. Amma daga an zuba maganin sai duk datti ya ƙasa.
Ya ƙasa. To duk yayi.
Saboda akramakallahu.
Na'am.
Wajen shekara 35 da suka wuce.
Na'am.
Na yi aiki a Daula Hotel wajen shekara 7.
To. Na'am.
Saboda haka na san ba a canza ruwan a
Da wuri-wuri. Okay, amma ana sa magani.
Amma ana sa magani.
Haka ne, haka ne. Haka ne hau. To, ala ayyi halin da ita abin da ke madubar shari'a yawan ruwan.
Na'am.
Shine abin izina. Yawan ruwan. Wancan baho matsalarsa ƙarancin ruwa.
Gaskiya.
Yawa, idan mutum abin da ya fiye masa, ai babu buƙata a ce ka zo janaba ta same ka cikin ɗaki kuma ka zo swimming kai wanka.
Na'am.
Sai ka je ɗakin ban ɗaki kai wankanka. Eh. Ko da tafki da aka faɗa, ai kaga lalura ce.
Na'am.
Lalura ce za ta sa mutum ya je tafki ya wanka. Yawwa. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة أم المؤمنين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يغتسل من إناء هو الفرق من الجنابة. وحدثني عن مالك، يا زنتر دني عن مالك daga مالك، عن ابن شهاب daga ابن شهاب، عن عروة بن الزبير daga عروة بن الزبير، عن عائشة daga Aisha أم المؤمنين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، tace manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya kasance yaghtasil min ina'in, yana wanka daga wata ƙwarya, wa huwa al-faraqu, ana cewa da shi faraqu, min al-janabati, daga janaba. Abin da yasa faraqu wani abun awo ne wanda mu nan ban san in ka ce jemu ba zai yi ba, in ka ce masaki ma ba zai yi ba, mala aulu.
Na'am. Na'am.
Masaki ake cewa, masaki da ana fassara shi da masaki ne.
Na'am. Na'am.
To amma ba masaki ba ne, saboda shi sa'i biyu ne da wani abu.
Na'am. Na'am.
Sa'i biyu ne da wani abu. To amma ana abin da su malamai suke cewa faraku, sai ce masaki. To amma in ka duba nan za a ga cewa annal faraka salasatu asu'in Wa annahu 16 ritlan.
Na'am.
Kaga salasa as'in, kaga sa'i uku, sa'i uku, kwanan 13, kaga yafi ƙarfin jemu ko? To kuma masaki a ce kwano uku ya cika shi, to ƴan ƙwarya. To amma akwai abu ɗaya, akwai malhuza ɗaya da malam gado.
Na'am.
Tunda ba cewa aka ya cika shi ba, ka ne ga tasilin min ina'i, wato ana zuba masa ruwa a ciki, yana wanka da shi.
Na'am. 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 Na'am.
To saboda haka amma dai su yadda su suka fassara, sai dai a ari abin nan masaki a bashi a matsayin aro, a matsayin aro, tsayin aro.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma abin da yake cika faraku ba zai cika masaki ba.
Na'am.
Sa'i uku da riɗili da wasu riɗilai ba za su cika masaki ba, ka gani? To shi kuma abin da yake ɗauka yana ɗaukar sa'i uku ne da wasu riɗilai, ka gani? To saboda haka sai dai a karɓi a ce masaki a matsayin ne, a matsayin aro ko kusanto da ma'ana.
Na'am.
Eh, ko kusanto da ma'ana.
Na'am.
Amma inda misalin ba a yi bayanin sa ba, to babu masaka tsinke.
Na'am.
Eh. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان إذا اغتسل من الجنابة بدأ فأفرغ على يده اليمنى فغسلها، ثم غسل فرجه، ثم مضمض واستنشق، ثم شق، ثم غسل وجهه ونضح في عينيه، ثم غسل يده اليمنى ثم اليسرى، ثم غسل رأسه، ثم اغتسل وأفاض عليه الماء. To har ila yau kafin mu shiga wannan, a cewa an faɗi wani nau'i na abin zuba ruwa wanda manzon Allah ya yi wanka da shi, ya nuna kowane abin zuba ruwa in dai yana da tsarki a iya yin wanka da shi, kamar roba, kamar kwano, kamar menene, kamar bokiti, kamar buta, to duka a iya zuba ruwan da za a yi wanka da shi.
Na'am. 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 Na'am.
وحدثني عن مالك يا زنتر daga مالك عن نافع daga نافع أن عبد الله بن عمر سيدي عبد الله بن عمر كان إذا اغتسل ya kasance idan yayi wanka min aljanaba daga janaba ba da yana somawa fa afraga ala yadayhi yumna, sai soma ya zuba ruwa a hannunsa na dama, fa ga sala sai wanke ta, summa ga salfar da sannan sai wanke gabansa, wato idan akwai kazanta sai wanke gabansa.
Na'am.
Summa mazmara sannan sai ya kurkura baki wasan shi kai shaka ruwa, sun magasala wata sannan ya wanke fuskarsa, wannan zaha sai ya wanke fi ainihi, wannan zaha fi ainihi sai ya wanke fuskarsa. Ma'ana dai akan alwala yake son yayi bayani. Sun magasala ya da huliyumna sannan sai ya wanke hannunsa na dama, sun ma yusra sannan na hagu, sun magasala ra'asu sannan sai ya wanke kansa, sun magasala sannan sai ya ci gaba da wanka, wa afada alaihi ma'a sai ya fara ruwa a jikinsa ya ci gaba da wankewa. To a nan wajen da yake cewa sun magasala farjahu, a nan su malamai abin da suke cewa abin da aka fi so idan mutum ya wanke wato gaban nasa alƙalaminsa, yana da kyau ya wanke daga cibiyarsa zuwa gwiwarsa, gaba da baya.
Na'am. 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 Na'am.
Kaga wannan ariyar ya fita daga wajenta, saboda me?
Na'am.
Kada a samu kasada ta taɓa alƙalami.
Na'am. Na'am.
Yawa, kada a samu wato kasada, kada a samu misalin taɓa alƙalami wanda zai wajauta mutum sai yayi alwala, sai ya sake alwala.
Na'am. Na'am. Na'am.
Eh, amma idan mutum ya wadata kawai da wanke alƙalamin nasa ko kazantar da ke alƙalamin nasa, shikenan ya ci gaba da yin alwalarsa, sannan ya zo ya wanke kansa, ya wanke shaken dama da na hagu, shikenan duk yayi.
Na'am.
Eh, ko kuma da ya wanke kan nasu uku ya ci gaba da zuzzuba ruwa a ko ina, duk yayi. Eh. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عائشة سئلت عن غسل المرأة من الجنابة فقالت: لتحفن على رأسها ثلاث حفنات من الماء ورأسها بيديها. يا زنتر عن مالك daga مالك أنه بلغه labari ya zo masa anna Aisha cewa sayyidatuna Aisha su'ilat an tambaye ta su'ilat an tambaye ta an ghusl mar'ati akan wankan janaba na mace. Faqala sai ce litahfin ala ra'siha, bayan ta yi abin da aka faɗa ɗin can, ma'ana ta wanke ta gabanta, to sai ta zuba ruwa a kanta salatan su uku, salata hafnatin zubawa uku, ma'ana a wanke kansu uku. Wal tadghas ra'saha bi yadayha, ta cuccuɗa ta mammotsa kanta da hannunta. To a nan su malamai abin da suke cewa wankan mace akwai buƙata ta yi la'akari da yaya kanta yake. Idan tana da kitso, Abu Muhammad ya faɗa a cikin risala, laisa alaiha hallu iqasiha, wato ba sai ta kwance daure-dauren kanta ba, kwance kaikainin ba. To amma a nan malamai suka ce a yi duba da kyau, idan kan nata daure-dauren da aka yi an yi shi ne da gashi, to wannan babu matsala ta kwancewa. Amma idan ɗaure-ɗauren da aka yi an yi shi ne da roba, to wannan dole sai an kwance, saboda ruwa ba zai shiga ba. Suna ganin idan aka yi shi da rama, to idan an tsuke sai an sassauta, amma idan ba a tsuke ba shikenan kawai sai a yi wankan a haka. To wannan shine bayanin da malamai suke fatan a yi la'akari da shi wajen ainihin idan mace za ta wanke kanta wajen wankan janaba ko na haila ko na biki ko kuma duk wani wanka da za ta yi na ibada. Na'am.
Ina yawan yin wannan ɗaure-ɗauren na roba. To idan sun zo a lalle sai sun kwance shi.
Eh to ba a ji abin da na faɗa ba, ka ji abin da na faɗa ba yanzu?
A alula.
A yanzu me ake magana?
Ina magana idan za su yi alula, sallah, ba magana wanka ba, shi ma idan sun yi wannan sa roba sai an kwance.
Yanzu magana me muke? Ta wanka? Eh? Akan maganar wanka yake ko? Yawwa, to sai a tsaya akan maganar wanka. Yawwa, in aka zo magana alwala ayi. Eh. Sai wanne ne? Babu wajibin ghusl idan iltaqa al-khitanani. Babu kenan na wajibin wanka idan wato salatar zuwa biyu suka haɗu. Wannan yana bayani akan cewa idan ma'ana namiji da mace suka haɗu to wanka ya wajaba. To wannan kinaya ce ta ce. To amma idan duk yadda kusantar ta kasance, ma'ana idan mutum ya kusanci mace babu buƙatar a ce sai ya yi inzali, babu buƙatar haka. In dai ya kusance ta to shi kenan wanka ya wajaba. To a nan sun yi magana guda biyu. Maganar farko ana magana ne a kan shi kan alƙalamin ya zama ya faku a cikin wato gabanta. To da kawai ainihin mujarradin taɓawa ne, suka ce to wannan ba wanka in hakan ta yi. Eh, to mujarradin wannan kaga nan gashi iltaka sun haɗin, gashi salatar zuwa ta haɗu da salatar zuwa, amma wanka bai wajawa ba. Saboda me? Saboda ainihin kan alƙalami. To wannan shine mulahazar da malamai suke son a lura da ita. Yawa, saboda wancan shi yasa aka faɗi wannan. To a nan kuma magana ta biyu, khitana ne. Ya ce wannan an faɗa ne a babe na mushakala kawai, saboda maganar ta tafi daɗi. Idan ta ƙal khitana ne, za a fi taƙaita lokaci, kuma za a lafazin zai fi birgewa. Amma ba don haka ba, ai kaga shi kaciyar mace ba a cewa da ita khitan, abin da ake cewa da ita khifaf. Khifaf shine kaciyar mace. To kaciyar mace Wannan malamai sun yi zantuttuka da dama a kanta, amma ciyar namiji ita ce mafi ƙarfi fiye da ta mace. Ita wannan makaruma ce ga wanda ya ga haka, makaruma ce, ma'ana yi wa mace kaciya kamar girmama ta ne idan akwai buƙatar a yi mata.
Na'am. Na'am. Na'am.
A nan su ijazin ilmi abin da suke faɗa, abin da yasa ake rigima da likitoci, su waɗanda suke naci a kan sai an yi wa mace kaciya, ba su binciki musulunci ba, suka ga wace ce ta dace a yi mata, wace ce ba ta dace ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wacce ta dace a yi mata shine in an yi mata zai zama an girma mata, amma wacce bai dace a yi mata ba, in an yi mata cutar da a ita aka yi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka za a ga cewa a yau malamai da dama sun haɗu a kan cewa shi wannan ya ta mata wani abu ne wanda ya haramta ma a yi shi.
Na'am. Na'am.
Saboda me? Saboda rashin izina da abin da shari'a ta ce, wanda rashin sanin abin da shari'a ta faɗa shi yasa ake cutar da mata.
Na'am. Mm.
Shi yasa kake ganin mata da yawa suna shiga haɗari idan aka yi musu wannan kaciyar. Yake cewa haddathani an Yahya an Malik an Ibn Shihab an Sa'id bin Musayyib anna Umar Ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan wa Aisha zawj an-nabi sallallahu alaihi wasallam kanu yaqulun idha massa al-khitan al-khitana faqad wajaba al-ghusl. Ya zanta da ni an Malik, ya zanta da ni an Malik daga Ibn Shihab daga Sa'id ibn al-Musayyib anna Umar Ibn al-Khattab, kan sai Umar ibn al-Khattab wa Usman Ibn Affan da sai Usman ibn Affan wa Aisha da sayyidatina Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, matan manzo Allah tsira da tabbata gare shi, kanu wa'annan dukkan sun kasance ya kulu suna cewa idza masal khitanu al-khitana faqad wajaba al-ghusl. In dai wato kaciya ta namiji ta taba kaciyar mace to wanka ya wajaba. Amma kamar yadda na faɗa, wannan kinaya ce ta jima'i, amma ba kinaya ba ce ta kawai da wannan ya taba wannan shi kenan.
Na'am.
A'a, da nan zai taba nan babu abin da ya faru, to wannan babu wani wanka da ya wajaba. Yawwa. Na to hakunan zami to shi kenan. Amin amin. To wa yake da tambaya kan azumi?
Muna iya tambaya da wankan juma'a da wankan sabulu, to wani ya kamata mutum ya fara yi?
Na'am. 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 Yawwa. Wannan malami na tambaya da wankan juma'a da wankan sabulu wanne ne ya kamata a so mai? Shari'a, wanka na shari'a, ba ruwan shari'a da wankan sabulu. Shi wannan shari'a tana cewa da shi littabar rudi dan wato jin sanyi, wannan shari'a ba ruwanta da shi. Wankan sabulu shari'a ba ruwanta da shi, wanda take izina da shi wankan ibada wanda aka yi shi da ruwa tsarkakakke tsaftatacce, aka yi shi kuma kamar yadda shari'a ta faɗa, wannan shi ne. To idan mutum ya yi wannan abin da ya ga dama ya yi, ya sa ya sunansa sabulu ya yi, ya sa menene ya yi, kayan wanka ne ga sunan kala-kala. Kuma sannan koyayi na sabulun da farko ya zo ya wannan daga baya, duk ɗaya ne. Koye wannan da farko ya yi na sabulu daga baya, duk ɗaya ne, ya danganta yadda yake so. Na'am.
Kamar wanda yake sallar haɓo ta zo masa.
Wanda yake sallah na
Idan ya je ya wanke ya dawo, zai ɗora ne daga raka'ar da ta kuɓuce masa ko kuwa ko akan
zai dora ne, an yi bayanin ɗazun baka nan.
A ina nan, abin da ban fahimta ba shine wajen ɗorawar idan ruku'u ne ya katse masa daga nan zai mayar ko kuwa?
Na'am. A ƙa'ida ta sallah idan baka samu ruku'i baka samu wannan raka'ar ba. Idan liman ya ɗauka ko daga ruku'i to baka samu wannan raka'ar ba, in dai har baka yi niyya kai kabbara ta harama da kabbara ta ruku'i ka same shi a zuciya ba, wannan raka'ar babu ita. Na'am.
Sai mutumin da yana azumi kuma sai rashin lafiya ta same shi, ko yana azumi ɗin.
Na'am. Na'am.
To kuma ya samu ɗan wasu kwanaki sai Allah masa rasuwa, to kuma waɗannan kwanaki ya
Na'am.
Na'am. Mutumin da ya rasu, mutumin to wannan ba za a ce sai an yi masa ba. Domin me? Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza mata Ibnu adama in qata amaluhu illa min salatin sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu. Idan dan adam ya rasu to aikinsa ya kare, abin da ya samu yayi yayi, wanda bai yi ba kuma bai yi ba. Saboda haka amma idan misalin zakka mutum yana da dukiya bai yi zakka ba saboda ya hada da haƙƙin wasu, to za a fitar da zakkar. Domin in ba a fitar da zakkar ba, kaga haƙƙin wasu ne da suke bin sa. Amma misalin azumi ne bai yi ba ya rasu, ko kuma a'a haji ce bai samu yayi ba, ba sai yayi ba, ko kuma a sallah ce bai samu yayi ba, ba za a ce za a yi masa ba. Amma in aka yi masan shikenan an kyauta. Azumi kaza wane ya sha da yake da bai da lafiya, shikenan bara in yi masa, Allah ya kai masa ladar, an kyauta. Ko kuma shikenan wane abin da bai samu yayi, bai samu yayi haji, bara in yi haji, Allah ya kai masa ladar, yayi kyau, Allah yayi haka yayi. Amma dai zance inda malamai suka tsaya, shi Allah ya wajabtawa kuma ya rasu. Saboda haka magana a bar shi da shi da ubangijinsa, abin da ke alaka tsakaninmu da shi mu taimaka addu'a, Allah ya gafarta da shi da rahama. Amma haƙƙin da yake na mutane shine ba a rangwame. Na? A'a, ai ko bakance ko ba bakance, ai shi yayi bakancan. Shi yayi bakancan. Misali idan mutum yayi bakance, to ga ma na farilla an ce ba sai an masa wanda na bakance. Na Ramadana ne, misalin azumin Ramadana ana cikin yi, sai rashin lafiya ta kama mutum. Kaga da rashin lafiya ta kama mutum, to shi kenan ya mutu ya sha wani azumi, kaga ba sai an rama masa ba. To ba da bakance, amma in aka yi masa ɗin an kyauta. Da haƙƙin da yake ba ya haɗu ba ne da mutane, to in dai na Allah ne, to shi Allah yana da sauƙi. Amma in ya haɗu da haƙƙin mutane kamar zakka, to wannan ai ƙoƙari a biya. Na? Na? Kai. Ga su ni na fi son tambaya ta matse wacce ake matse. A'a, ga su ina zuwa da Allah ka bari mu wanda suke matse, ina jin kamala. Ma'ana waɗanda tambaye su ta shafa direct, abin ya shafe su, amma ka kawo wani ya ce ga wani. Na'am. Na'am. Mace mai ciki da mai shayarwa idan suka ji tsoron abin da suke tare da shi, su ci abinci su ciyar, su rama daga baya. Bayan sun abu matsalar ta gushe, su ci abinci da Ramadana su ciyar, kuma in Ramadana ya wuce su rama azumin. Na'am, na'am.
Kamar mutum abin da ya shafi harkar buɗe baki.
Harkar buɗe baki, na'am.
Ana samun yanayi za a ga mutum ya fito mutum ya buɗe baki ɗan dama dama.
Na'am.
Amma zai waje ya samu ta goma shi.
Na'am.
Allah wannan shi ne wannan ba matsala ne samu wannan shiga.
Ban fa gane ba tambayar.
Da a samu ana samar da mutane suke ba da tallafi na gudu.
Na'am.
Ya ji abubuwa masu daɗi a wuri.
Na'am.
Mutum ya ba da gidansa ya kai musu.
Ya karɓa ya kai musu.
Ba shi da ikon da shi zai ba su na gidansa. Su ba samu wannan daɗin ba, shi bai da matsala.
A to su me ya ba su?
Ma'ana ya ba su ne gwargwadon ƙarfin.
Shi kenan magana ta wuce. Idan mutum bayi da abin da yake misali, gwargwadon abin da yake da shi ya ba matarsa, sai ya zo masallaci sai ya kawo, sai ga an kawo kayan daɗi, ya tsaya ya ci. In zai iya iba ya kai mata, ya iba ya kai mata, in ba zai iya ba to shi kenan shi ya ce je ya sha ruwa. Ga su da malam da ayi wani addu'a.
Har ga ta mai cewa tsohuwar da ba ta iya azumi.
Na'am.
Idan ta
Eh, shi za a Mala Runa, barka da Alhaji Umaru. Alhaji Umaru, Mala Runa. Mala Runa.